Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barista Aminu Alhassan ne yau muka dawo da wannan shiri namu na musan dokokin ƙasarmu da wasu batutuwa daga cikin irin batutuwan da muke tattaunawa domin ilmantar da al'umma. Har kullum mukan gabatar da wannan shirye-shirye ne haɗin gwiwa da wannan gidan TV na Equity TV domin ƙoƙarin ilmantar da al'umma akan abin da ya shafi dokoki na ƙasa da shari'o'i da hukumomi da ayyukan hukumomin da jami'an tsaro da sauran dai duk wasu mutanen da ayyukansu suke da alaƙa da dokokin ƙasa, domin mutane su samu irin fahimtar da ya kamata a ce suna da ita, kuma su gujewa faɗawa matsaloli a dangane da abin da ya shafi irin wannan hukumomin da muka ambata da kuma shari'o'i da sauran mu'amala da ko kuma hulɗa da jami'an gwamnati. Wannan shirin, kamar yadda muke ta nanatawa, shiri ne wanda ake yi domin ilmantar da al'umma ba da zimmar cin zarafin wata hukuma ba ko wani ma'aikaci ko kuma wasu mutane suna amfani da shi ne domin cimma wata manufa tasu. A'a, shiri ne kawai dai wanda ake yi saboda ilmantar da al'umma. To, kamar yadda muke kullum, mukan fito da batutuwa ne gwargwadon irin tambayoyi da muke samu daga mutane da kuma irin matsaloli da muke la'akari da su wajen gudanar da ayyuka. To, yau batutuwan da za mu yi magana da su, ko in ce abubuwan da za mu tattauna a ƙarƙashin wannan batu namu na yau, shine yadda ya kamata a ce mutane suna ƙoƙarin kiyaye abin da dokoki suka tsara wurin yin duk abin da za su yi domin gujewa faɗawa tarkon doka a lokacin da ba ka da wata kariya ko kuma ba ka da yadda za ka yi ka gujewa wannan tarko na doka, kila bayan ka riga ka aikata abin da doka ta hana ko kuma ta ba da tsari a yi da sauransu. Sannan tare da wannan kuma za mu yi magana akan irin yadda ya kamata a ce mutum shi ma ya ajiye wasu takardun da ya kamata a ce an ajiye domin amfani da su idan wani abu ya taso. Ba sai lokacin da abin ya taso ba mutum ya ce, to ai ban da takardar kaza ko kuma ban da shaida kaza da sauransu. Yana da kyau a ce koyaushe mutum yana ajiye takardu wanda suka shafi wani al'amari nashi, ba sai lokacin da al'amarin ya taso ya yi da na sanin ajiye wannan takarda ko kuma ya zama kwata-kwata ma dai ba da wannan takarda ba. To, kamar yadda na ambata, idan muka fara magana akan abin da ya shafi kiyaye tsare-tsaren doka, shine da wannan ƙasa tamu ta Najeriya da dukkanin ƙasashe na duniya suna da dokoki da suka yi akan kowane al'amari. Duk abin da za ka aiwatar, to akwai dokoki da aka tsara wanda suka ce ga yadda ya kamata a yi shi, ga matakan da ya kamata a ɗauka da sauransu. To, al'ummar mu gaskiya ta Najeriya gaba ɗaya, sannan kuma mafi yawanci a ɓangarorin jihohinmu na arewacin Najeriya, muna da sakaci akan irin waɗannan abubuwa na kiyaye dokoki da sanya kila ko kuma mu ce cika ƙa'idoji na yin wani abu da kake so ka yi. Sau da yawa za ka ga mutanenmu suna so su yi wani abu wanda yana da sharuɗɗa da ƙa'idoji da ya kamata a cika wurin yin shi, amma ƙalilan mutane ne suka damu da su cika wannan sharuɗɗa, sai su ce kawai dai za a bari sai in magana ta taso sannan a ce a tarbe ta. Alhali yana da kyau duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙarin sanin ƙa'idojin da doka ta sa a kai, kuma ka yi ƙoƙarin kwatanta cika wannan ƙa'idojin domin gujewa abin da zai je ya dawo daga baya. Alal misali, mutane da dama za ka ga suna gudanar da wani aiki ko wata sana'a, ma'ana kila ma wani kamfani, amma sai ka sami duk wasu ƙa'idoji da ya kamata a ce sun cika na samo takardar lasisi ne da kuma kila yin rajista da wata ma'aikata Ko wata hukuma, za ka sami mutane duk ba su damu da su yi wannan ba, saboda suna ganin ai kila wane ma ya yi ba je rijista ba, ko kuma ai idan muka fara, in an zo an yi magana sai mu je mu yi. Amma in dai ba a yi magana ba, saboda ɗan wani abu kila da za a biya ko kuma kuɗaɗen da za a biya domin a yi wannan, sai mutane suna gujewa cika ƙa'idojin da ya kamata su yi. To gaskiya abin da muke jan hankalin al'umma da shi a nan shine yana da haɗari ka shiga wani al'amari wanda ya shafi kila kasuwanci ne ko wani aiki da duk sauran abubuwa dai wanda za ka yi na rayuwa, wanda ya shafi za ka yi hulɗa ne da al'umma ko kuma za ka yi hulɗa ne da gwamnati ko wasu jami'an gwamnati, ya zama cewa baka yi ƙoƙarin sanin waɗanne ƙa'idoji ne da sharuɗa aka sa dangane da wannan abu ba. Saboda abin jin tsoro shine akwai dokoki na nan kamar yadda na ambata da aka yi akan kowane al'amari, kuma wasu dokokin suna da nauyi sosai, ma'ana hukunce-hukunce aka sanya cikinsu masu nauyi kuma masu wanda za su gurgunta wani kasuwanci idan an fara shi ne, ko kuma za su illata shi kanshi wanda yake yin wannan kasuwanci ko zai yi wannan aiki ko zai yi wannan hulɗa ɗin idan aka so a bincike shi ko kuma a ɗauki mataki a kan shi. Kuma mutane da dama ba su fahimci cewa takan yi akwai doka game da wani al'amari, mutum 10 ko 20 ko 100 ko shekaru ma za a yi ana amfani da wannan abun, doka ba ta ce komai ba ko kuma jami'ai ba su ce komai ba. Gobe-gobe a zo a samu wasu jami'ai, ma'ana a canza wani jami'i mai kula da wasu ayyuka, a kawo wani jami'i wanda shi zai zo yin zai ce to zai yi amfani da wannan doka, kuma ba wanda zai hana shi, kuma ba wanda zai ce bai kyauta ba. Kuma kai da ka zo ka ci gaba da yin wani abu ba tare da cika ka'ida ta wannan ma'aikata ko ta wannan hukuma ba, baka da wata kariya na cewa ai shekara kaza muna yi ba a taɓa cewa mu bari ba. To yau da aka ce ku bari, yau ne za doka za ta yi aiki, kuma ba abin da zai hana doka ta yi aiki. To abin ma haɗari shine za ka sami cewa akwai dokoki wanda za su ce idan ka ci gaba da yin wani abu, to duk ko kwana nawa ka yi kana yi, kana da tara ta naira kaza a kan kowane kwana da ka yi kana yin wannan abin babu rijista, in wanda za a yi rijista ne, ko ba lasin in wanda za a nemi lasin ne, ko kuma idan a wata ka'ida ce da aka ce a cika, za a ce duk ko kwana nawa kai baka cika wannan ka'ida ba, to wannan tara tana nan kanka. Kuma idan aka kai ka kotu za ka biya dukkanin taron nan, komai daɗewa, komai tsawon lokacin da ka yi kana yi baka cika wannan ka'ida ba. Ga wani ƙaramin misali ma wanda mutane za su fi fahimta shine sau da yawa mutane za su nemi a ba su takardar mallakar fili ta abinda muke kira Certificate of Occupancy, wato C of O, wadda a cikinta akan rubuta cewa za ka riƙa biyan haraji, ma'ana kuɗin cajin da gwamnati za ta yi ma na wannan wuri da ta baka kana haya. Kuma za ta baka shi ne mafi yawanci za ka ga ya danganci daga idan wuri ne na kasuwanci, wato commercial area ko industrial area wanda ake yin masana'antu, ana iya ba da shi shekara 45 ko shekara 50. Idan na gida ne akan ba da shi irin shekara 99. To amma irin wannan abu da muke magana shine wani bai taɓa damuwa da ya je ko sau ɗaya ya biya wannan kuɗin haya da aka ba shi wannan wurin ba ga gwamnati, wato abin da ake kira tax kenan, bai taɓa biya ba, ko kuma mu ce charge, wato land use charge da sauransu. To sai kaga sai ranar da ya ce zai yi wani al'amari, idan ya je sai a ce to yanzu yau shekara 40 ko 30 ba a taɓa biyan naira ta wannan land use charge ɗin ko kuma abin nan ba, ko kuma wani tax da ya kamata a biya. Sai a ce duk sai an biya shi a wannan lokaci sannan za ka zo ka yi wannan abu da kake so ka yi. Kun ga a wannan lokaci rashin cika ka'idar, ila idan mutum baya da shiri, sai gaba ɗaya lamarin ya dakata nan saboda baya da kuɗin da zai biya wannan charges ɗin na tsawon shekaru wanda ba a biya ba.
To haka abin yake ga duk sauran dokoki waɗanda suka ce ga yadda za a yi abu. Idan ba ka yi ba, to ɓata lokacin da kai ba kai ba ba ya zama uzuri don kila ba a zo aka matsa ma ba, ko kuma ai wani ma ba a taɓa tambayar shi ba, shi da yake da shi shekara da shekaru da sauransu. Wannan kai ba zai amfane ka ba. Idan ma abun ya shafi taka doka, ma'ana a ce ga laifi da za a caji mutum kuma a hukunta shi na rashin yin wannan abun, to kai ana iya farawa da kai, duk da yake cikin shekara kila 10 ko 20 da ka sani ba a taɓa farawa ba, a taɓa hukunta kowa ba, kai za a iya farawa da kai kuma ba wanda zai ce an yi ba daidai ba. Saboda doka ko yaushe tana iya fara aiki, kuma dan ba ta yi aiki akan wani ba, ba zai hana ta yi aiki akan wani ba. Da haka akan wannan muke ba mutane shawara shine duk wani abu da za ka yi, to ka yi ƙoƙarin bincikawa. Lalle ba za a rasa doka wadda ta ce ga yadda za a yi abin nan ba, ga in wasu kuɗaɗe ne, ga inda za ka je ka biya wasu kuɗaɗe, in wani license ne ko wani permit ne ko wani certificate ne da za a ansa, ma'ana takardar izini ko takardar ba da dama ko wasu kuɗaɗe ko wata certificate, ma'ana takardar shaidar za a baka ta wani abu, duk suna nan tattare. Amma mutane da dama ba su damu da su ba, sai lokacin da wani al'amari ya taso, sai ya zama mutum baya da wata mafita, baya da wata madafa a kan wannan sakaci da yi. Don haka da wannan muke ba mutane shawarwari ga wanda suke so su kafa kamfuna, wanda bai san ya yi registration da CAC ba, ya je ya yi. Sannan akwai takardu na ma'aikatan gwamnati da hukumomi da aka kakkafa domin sa ido akan duk wata sana'a da za ka yi, ko wani aiki da za ka yi, ko wata hulɗa da za ka yi, ko wani kasuwanci, duk suna nan. Kuma sun sa wasunsu suna da laifuka da yawa na cewa in ka yi kaza baka samu izini daga ma'aikata kaza ba, to ka aikata laifi, kuma kana da tarar kaza, ko kuma kana da ɗauri na shekara kaza, ko wani ma za a ce da ɗaurin da tara duka za a haɗa. To kuma ina tabbata muku shine duk ranar da aka so a ɗabbaka wannan doka a kanka, ko kai kaɗai za a taɓa yawa, kuma daga kai kawai za a daina, ba a saba doka ba idan aka yi ma. Don haka yana da kyau ka kiyaye domin gudun faɗawa cikin kuskure da kuma tarkon doka da zai iya aiki a kanka ko kuma a kan kasuwancinka da sauransu. Ƙarin misalai shine kun ga kamar akwai irin shagunan magunguna wanda suna buƙatar takardu na sahalewa na ba da dama a yi ga ma'aikatun gwamnati daban-daban da ƙungiyoyinsu na masu harkar sayar da magunguna da hukumar lafiya ta jiha ne ko ta local government inda mutum yake ci da sauran dai abubuwa da dama. Haka masu sana'o'i na kila wanda za su zo su yi su tada wata ƙura ko su tada wani hayaƙi da wani abu wanda zai cutar da al'umma ko ya cutar da itace ko ya cutar da muhalli dai, su ma suna da irin wannan buƙata na su bibi duk wata hukuma da ta tsara yadda za ka je ka yi rijista kuma ka ba da bayananka kuma ka biya wasu kila kuɗaɗe ne na charges ko kuma na license da sauransu domin a baka dama ka zo ka fara kamin ka zo ka ci gaba da yi. In ba haka ba, duk lokacin da doka ta wayo ka, to a wannan lokacin kuma ba ka da wata kariya kuma ba ka da wata mafita da za ka yi amfani da ita. Wannan a taƙaice kenan. Kuma ana iya fahimtar duk sauran abin nan sana'o'i da wasu ayyuka wanda suka shafi irin wanda muke bayani, wanda za ka je ka nemi izini daga masu ba da wannan izinin. To sai abu na gaba da muka yi magana, shi ma ya shafi tattali da kuma tanadi akan abin da zai je ya dawo daga baya. Wato kamar yadda na ambata, yana da kyau a ce mutum yana ajiye wasu takardu da wasu bayanai da duk wani abu dai wanda za ka iya ganin cewa akwai buƙatar wata rana magana ta taso a ce za a yi magana a kan shi, kuma wannan takardun da kake da su su ne kawai za su taimaka ma wurin tabbatar da gaskiyar al'amarinka. Ma'ana kenan abin da ake kira record keeping, wato mutum ya zan yana da takardu na wasu abubuwa da suka gudana dangane da shi. Kuma ina son kila mu ɗauki wannan batu dangane da abin da ya shafi A irin yadda muke amfani da abubuwa na zahiri da kuma ma yanzu abin da ake kira soft copy na abubuwa, ma'ana abubuwan da ake online, wanda ake ga yanar gizo da sauransu, dukansu suna da muhimmanci zan mutum yana da wato takardu da ya ajiye saboda ko ta kwana. Kuma wani abu mai muhimmanci da mutane ba su sani ba shine ba wani abu, ma'ana ba wata matsala da za ta taso nan zuwa gaba, ko in ce matsalolin da za su taso nan zuwa gaba, to kusan kaso 70 ko 80 nasu a halin da ake yin su ba za su nuna cewa za su zama matsala ba. Ma'ana hulɗa da kai da wasu takardu da kake da su yanzu a hannu, to a lokacin da kake yin abin da ya shafi wannan takardu ɗin, in wani ciniki ne, in wata takarda ne ka kai ma wani, in wani abu ne, to kaso 80 nasu a wannan lokacin zaka ga alama ba abin da zai taso wanda zai sa a ce sai na nemi wannan takarda. Amma kuma mafi yawanci zaka sami daga cikin abubuwa da aka yi, kusan kaso 50 ko 60 yakan zama matsala wanda zaka dawo kana neman takardar da ta shafi wannan abubuwa. Da haka shi yasa kawai yana da kyau ka yi tanadi ka ajiye takardun, in matsala ta taso kana da yadda za ka yi, in bata taso ba shikenan an huta. Yanzu bari ba da misali kamar yadda na ce abubuwa na zahiri. A sau da yawa za ga mutane sun rubuta takarda sun kai wata ma'aikata, ko sun ba wani mutum, ko sun yi wata yarjejeniya tsakanin su, amma sai ka sami wani baya da kwafi na wannan takarda ɗin. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Duk yadda kake ganin kun yi wani al'amari da wani mutum ko da wasu mutane ko da wata ma'aikata, yana da kyau a ce ka sami naka kwafi, ma'ana an gurza an yi photocopy an baka naka kwafi, ko kuma in da hannu ne za a rubuta a yi kwafi biyu a baka naka, shi ma wancan riƙe nashi, ka je ka aje shi. Duk da kake ganin ba matsala, ai ba abin da zai taso, to lokacin da abu zai taso ba sai an nemi shawarar ka ba, zai taso kawai, kuma wannan takarda ita ne za ta taimaka ma. A haka da haka da wannan muke ba da shawara shine mutane su sani cewa kamar yadda kuka ga irin bankuna da sauran ma'aikatun ne, musamman wanda suka shafi ma'aikatan gwamnatin tarayya da sauransu, inda ake tsananin cika ka'idoji na abubuwa, to za ka ga ba wani abu guda da ake yi wanda ba a baka takarda ka cika ka sa hannu kuma su karɓi kwafi su aji. To su kansu suna yin wannan ne saboda suna kariyar abin da zai zo gaba idan wani al'amari ya taso, amma su mutane ba su cika yin wannan ba. To daga yanzu da muke irin wannan bayani, wanda ya samu wannan bayani, yana da kyau a ce a duk lokacin za ka rubuta takarda ka ba wani mutum, to ka yi ƙoƙari ka yi takardar nan wato kwafi biyu. Idan ka kai mai, ya sa hannu ya karɓi wannan takarda ɗin a jikin takarda ɗaya, wanda ya sa hannu ya karɓa, kai sai ka karɓo ta ka dawo sai ka ajiye ta. Duk wanda abu ya taso bai isa ya ce a ai ni ban sani ba, saboda mi kana da takarda na shaida cewa ka bashi, kuma ga takardar kana da kwafin ta, kuma ga shi ya sa hannu ya karɓi wancan. In wani koke ka rubuta wurin wata hukuma ne ko wajen jami'an tsaro ko wata ma'aikata ko banki ko ina ne, ka yi ƙoƙari ka zama kana da kwafi na wannan irin takardar da ka ba da, domin kana da shaida cewa ka taɓa ba da wannan takarda ko ka taɓa rubutawa. Idan wata yarjejeniya kuka yi, in ku 50 ne, yana da kyau a ce an buga kwafi 50, kowa an bashi kwafi ya ajiye. Kai in ba a baka ba, kai ƙoƙari kai ma ka karɓi na kwafi ka ajiye, saboda mi a lokacin da matsala za ta taso, to ba za a shawarce ka kafin matsala ta taso ba, kuma akwai yiwuwar wannan kwafi na wannan takarda da ke da shi shine kawai mafita gare ka ko shine zai taimaka ma. Akwai ma wuraren da idan ka zo, saboda yawan mutane, za a tambaye ka, ka zo da kwafi na wannan takarda da ka kawo? Wani sai ce ni ban da kwafi na shi, wanda kila da wahala ma a gano naka bayanai in wasu bayanai ne da sauransu, saboda ba ka da kwafin da za a amfani da shi a gano naka bayanai ɗin. Don haka muna ba mutane shawara akan yana da kyau a duk lokacin da al'amari ya haɗa ko kuma wani al'amari ya faru, ka yi ƙoƙari ka nemi a baka kwafi na wannan abin ka je ka ajiye shi, saboda lokacin da matsaloli za su taso a lokacin ne zai yi amfani, kuma a wannan lokacin ba mamaki ka so ka samu wannan kwafi ɗin baka da shi.
A wannan zahirance kenan. Haka wannan bayanin da muke yana da amfani a abin da ya shafi wannan social media. Shi kan shi yana da kyau duk wani abu da za ka yi ya zama kana da copy na wannan abun. Ma'ana, idan in so samu ne, idan ka sa wani abu online, kamar wani video ne ko wani bayani haka, ko ka rubuta wani abu, to yana da kyau a ce kana da copy na wannan abun. In son samu ne ma, ka yi saving wannan abun, ka yi printing nashi in document ne, ya zama ba wai ka rubuta shi kawai ka aje ba, a kana da copy na wannan document da ka rubuta. Saboda irin abubuwan da suke faruwa yanzu a social media, inda za a zo kawai a je a ɗauko wani video na mutum ko wani rubutu da ya, sai a yanke bakin wani wuri inda ake so a zo a fitar da bayani, kawai sai a zo ana yaɗawa. Wanda ya gani a wannan lokaci ya ji, sai ya ɗauka ai bakin abin da kai magana kenan, ko kuma iya gaskiya abin da ake magana kenan. Amma in kana da naka original copy ko kuma counter copy, ma'ana irin wannan copy da ka aje, za ka iya ɗauko shi a wannan lokaci domin ka yaƙi wannan abu da aka zo da shi na son cin zarafi. Saboda yanzu duniya ce da ta canza, mutane da dama suna amfani da social media saboda cin zarafin wasu mutane. Sai a je a yanko wani hoto ko a yanko wata magana ko a yanko wani rubutu, bakin abin da ake so a zo a yaɗa shi. To idan kana da naka copy aje wanda shi ne na asali, sai ka fito da shi domin a ji gaskiya abin da ke magana. Kuma kamar yadda nake magana, ko da ta kai gaban hukuma, to in fa ba ka da copy naka wanda zaka kalubalanci wannan da aka kawo, to gaskiya ba ka da wata kariya. Za ita hukumar da za ta yi wannan binciken da ma kotu in za a je, za a ɗauki cewa wannan abin da aka yi amfani da shi yanzu shi ɗin ne kawai, kuma shi ne gaskiya al'amari. To amma idan kana da original copy ɗinka, to kaga shikenan, sai ka yi maganin wannan matsala ɗin. Ma'ana sai ka gabatar da ainihin abin da shine gaskiya al'amari, wato ka ba da cikakken bayani in bayani ne, ko cikakken bidiyon domin a ji abin da ka ce, ko cikakkun takardun domin a ga ainihin abin da shine gaskiya al'amari. To kun ga wannan ba abin da zai taimaka ma sai ajiye kwafi na wannan abu a lokacin da ya faru, kuma a lokacin da kake tunanin matsala ba za ta biyo baya ba, to lokacin ne za ka same shi ka ajiye don tunanin idan matsala ta biyo baya. Muna gani sosai, akwai mutane da dama waɗanda suka yi maganganu a wasu shekaru, kamar irin wannan shiri da muke yi, wasu za su je su ajiye shi, sai ranar da aka ce ai mutum ya zama kaza, ko kuma shi ne kaza, ko kuma ya ce kaza, sai a je a ɗauko wata magana, sai a yanke wani abu daga ciki, sai a zo a ci gaba da yaɗawa. Yana faruwa ga malamai sosai, malaman addini masu wa'azi. Za a je a ɗauko magana a ce ai malam wani ya ce kaza, sai a ciro bakin abin da ake so a yi amfani da shi. Ko kuma wani mai mulki, sai a je a ciro wata magana tashi, ko a ciro hoton wani mutum a haɗa da wani mutum. Sau da yawa zaka ga wasu wanda suke da irin wannan sun kawo wato wannan original copy ɗin na ainihin hoton na asali, sai su kawo, sai a gane cewa eh, lallai wannan sharri ne kawai aka je aka ciro wani hoto aka haɗa da wani. To da wannan muke ba mutane shawarwari, kamar irin yadda na yi bayani, duk wani abu da zaka amfani, wani lokaci har irin chats da kuke da wasu mutane wanda kake ganin akwai yiwuwar abin nan yanzu yana da tasiri zuwa gaba, ko yana da muhimmancin gaske, ko kuma a transfer na kuɗi, a wannan transaction receipt mafi yawanci wanda ake generating ka tura wa mutum, in son samu ne ka yi screenshot ɗin shi ka aje wannan transaction receipt ɗin, kuma ka tura shi zuwa email ɗinka ko Google account ɗinka, wato Google Drive ɗinka da sauransu, inda ko da wannan waya ta lalace ko ta ɓace, a kai tsaye za ka iya samu wannan. Da ma wasu voice, duk wani magana mai muhimmanci wadda ka san cewa ka naɗa, ma'ana irin wannan ta WhatsApp ka tura ma wani domin ta zama hujja, to za ka iya sauke wannan magana, ma'ana ka yi downloading na wannan audio ɗin, ko kuma ka yi screenshot na wannan menene wannan chat ɗin, ka ajiye shi kuma ka tura. In son samu ne ma ka yi printing nashi ka ajiye hard copy na wannan chat ɗin.
Ko kuma na wannan takarda da ka tura mai, ko kuma na wannan transaction. Duka abubuwa ne wanda ake gabatar da su gaban kotuna ko gaban 'yan sanda domin su zama hujja akan wani al'amari da ya faru. Don haka a taƙaice dai, duk wani abu da kake yin online, duk da yake a nan online din, idan platform na WhatsApp ne ko na TikTok ne ko Instagram ko Facebook, duka akwai wurare da dama za ka je kai saving abubuwa wanda za ka ga bayan shekara 15 idan ka shiga suna nan aje, za ka ɗauko ka amfani da su. To amma kuma wannan kamar abu ne wanda yana da ƙarancin zama ƙarƙashin control ɗinka, ma'ana abu ne wanda kana iya rasa shi. Amma abin da ka yi printing ko kuma wani audio da kan naɗa, kila ma ka sa shi a disk ko wani abu, to abu ne wanda shi yana ƙarƙashin kulawarka, kuma akwai yiwuwar ka fi tanadin shi da kuma sake samun kai gare shi a sama da wanda yake nan online. Saboda akwai lokacin da zaka so ka nemi wani abu ma ba network ɗin da zaka nema, ma'ana akwai problem na internet service wanda zai baka dama ka ciro wani abu da kake so kuma a lokacin da lokacin ne ake da buƙata da shi. Da haka idan muka kalli abin ma'ana bai ɗaya, kamar a taƙaice, da abin da za ka ajiye online, ma'ana za ka samu daga online ka ajiye, da irin wannan da muke magana na zahiri wanda za ka ɗauki wata takarda ka kai wani wuri ko kuma ka samu copy na wata takarda ka ajiye, to duka dai record keeping ne wanda yana da muhimmancin gaske a cikin al'amura na yau da kullum. Saboda irin yadda ake ta samun matsaloli, idan wata matsala ta taso, irin wata takarda da ya kamata a ce mutum yana da ita sai ka ga baya da ita, wanda za ta taimaka mishi ya fita daga wani problem. Haka kuma bayanin da muka yi na farko na cika wasu ƙa'idoji, shi ma za ka ga idan ba a cika ƙa'idojin da dokoki suka sa ba, to duk lokacin da aka so a zartar da wata doka akan wani mutum, ba ya da abin da zai kariya da shi, kuma a wannan lokacin ya riga ya makara, don kila ma ya riga ya aikata laifin da za a iya hukunta shi akan shi. A wannan a taƙaice kenan ga wannan batu da muke tattaunawa yau. Muna fatar zai ilmantar da al'umma kuma mutane za su kiyaye wa'annan abubuwa da muke magana. Sannan idan akwai neman ƙarin bayani, mukan karɓa tambayoyin da ake tura gwargwadon hali, musamman nambobin da wannan gidan TV suke sawa wanda za a yi amfani da shi domin tura saƙonnin tambayoyi akan batutuwan da muke tattaunawa. Muna fatar za a ci gaba da biyan wannan shirye-shiryen a kafofin sadarwa da ake sawa na YouTube da kuma tashar Star Times da ake yada wannan shirye-shirye da sauran kafafe, kuma muna fatar abin zai amfanar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Star Times channel na 133 da ake yada wannan shirye-shirye. Muna fatar za a bibiye mu cikin shirye-shiryenmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.